To jama'a, saura kaɗan a dawo wasan League League a Turai. To me ƙungiyoyi ke toyawa a halin yanzu? Za mu leƙa abin da Real Madrid take toyawa a halin yanzu domin sanin me yake gudana. Da farko dai, Real Madrid ta canja lambobin wasu 'yan wasanta da kuma ba wa wani wanda shi ma sabon zuwa ne, wanda ya dawo daga PSG, wato Kylian Mbappe, wanda ya dawo wato watanni kaɗan da suka gabata, yanzu ya karɓi lamba 9, lambar da Benzema ya bari da kuma ta shekara guda ba a samu wanda ya goya ta ba. Sannan na biyu akwai ɗan wasa Eduardo Camavinga, wanda daga lamba 12 ya dawo goya lamba 6, wato ya gaji Nacho kenan, ɗan wasan da yanzu ya koma buga wasa a ƙasashen Larabawa. Sannan akwai Valverde, wanda da yana goya lamba 15, amma yanzu ya dawo goya lamba 8, wato ya gaji Toni Kroos. Sannan akwai ɗan wasa Tchouameni, ɗan Faransa, wanda da yana goya lamba 18, yanzu kuma ya dawo goya lamba 14. Sannan akwai Arda Güler, Arda Güler yanzu ya dawo goya lamba 15, wato ya gaji Fede Valverde. To jama'a, abin da muke so mu sani shine wani tasiri lambar jikin jersey take wa ɗan wasa idan yana buga wasa, da har ake wasu ke rububi haka. Dan ba ku manta ba, kakar wasan da Ronaldo ya zo Real Madrid, sai dai aka bari ya goya lamba 9, bai samu ya goya lamba 7 ba, saboda a lokacin akwai Raul Gonzalez, shine ke goya lamba 7. Sai dai tashi tukunna aka karɓi lamba aka ba wa Ronaldo lamba 7. Ku rubuta mana wannan tasirin a comment section domin sanin abin da yake